A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har kullum sunana Shu'aibu Ibrahim Akrami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. To, a gaskiya ne masu tambaya sun yi tambaya kuma shafa'a muka yi. Ya kamata a ce wannan maganin da za mu ba da ya zamanto mun ba da shi tun da farkon fari. To amma akwai waɗanda su dama wannan ya zama musu kamar lalura ne, ko kuma za mu iya cewa ya zama musu kamar jiki ne. Ko da sanyi ko babu sanyi za ka ga wannan matsala tana damun su. Wannan matsala ba ita ba komai bace illa kaushi da faso. Kaushi da faso. Za a ga mutum duk da ya sa ruwan sanyi a jikinsa, daga ya fita iska ta buga sai ga kafa tana tsatsagewa. So ga mai fama da wani lalura, abu biyu za a nema. Za a nemi man kaɗanya, sai a samu man shanu. Abu biyun nan su za a nema, man kaɗanya da man shanu. So idan aka neme su sai a haɗa su guri ɗaya, sai a yamutsa su. So in mutum zai kwanta sai ya lakuta, sai ya shafa gaba ɗaya a tafin ƙafarsa da gefen ƙafarsa, sai ya shafa su gaba ɗaya. Bacin mutum ya shafa sai ya samu leda fara ko baƙa ma kowace iri, sai mutum ya sa a wannan ƙafa, sai mutum ya sa safa. Duk wani mai fama da wani kaushi ko faso na ƙafa mai tsatsagewa, ka yi amfani da wannan, kai sati 2 kana haka kullum za a kwanta. Kar ka wani ɗauko dutse kana gurza ƙafarka ko kana goga ƙafarka a ƙasa. Goga ta a ƙasa shi ke ƙara sa ta ƙara tsatsagewa. Kai amfani da man kaɗanya da man shanu, kai wannan haɗin da muka ce, insha Allahu rabbi za ka rabu da wannan matsala gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace, da fatan za a yi subscribe da sharing da comment. Muna kuma fatan alkhairi.